Karfe 8 a agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Wani harin ta'addanci ya ritsa da Kantoma Torodi na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar tare da iyalansa. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta kaddamar da aikin rijistan katin zaɓe karo na biyu a ci gaba da shirye-shiryen zaɓen 2027. Shugaban Afirka ta Tsakiya ya shirya zaɓen shugabancin ƙasar da sama da kuri'u 76 da aka kaɗa. Haka zalika an jiyo karan harbe-harbe a kusa da inda aka rantsar da mataimakiyar hambararren shugaba Maduro na Venezuela a jiya. To ga wasu daga cikin labaran yanzu. Bayanai daga jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar kantoman lardin Torodi da ke cikin jihar Tillaberi a yammacin ƙasar da kuma iyalansa bayan da 'yan bindiga suka kai farmaki tare da yi wa gidansa ƙawanya. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
Bayanai sun ce a cikin daren Lahadi wayewar garin ranar Litinin ɗin da ta gabata ne 'yan bindigan masu tarin yawa suka afkawa garin na Torodi, inda suka yi wa gidan kantoma ƙofar rago, duk da cewa akwai ɗimbin jami'an tsaro a garin wanda nisan sa bai wuce kilomita 60 daga Yamai ba. Bayanai sun ce bayan da suka fi ƙarfin jami'an tsaro ne 'yan bindigan waɗanda ke ikirarin jihadi suka yi nasarar kutsawa cikin gidan, inda suka kashe mutane bakwai da suka hada da kantoman da matarsa da kuma 'ya'yansa. Bayanan da ba na hukuma ba dai sun ce kafin su bar garin, maharan sun yi awon gaba da motocin jami'an tsaro akalla uku, yayin da wasu bayanai ke cewar 'yan bindigan sun yadda ɗaya daga cikin motocin a wajen garin na Torodi. Wasu shaidu sun ce maharan sun ɓalle inda mahukunta ke tsare da waɗanda ake tuhuma da aikata laifuka, inda suka ɗauke akalla biyu daga cikin magoya bayansu. To sai dai babu wani ƙarin bayani a game da ko an samu asarar rayuka daga ɓangaren jami'an tsaron da 'yan bindigan suka yi arangama da su a lokacin farmakin.
To sojojin Najeriya akalla takwas sun mutu, wasu biyar sun samu raunuka bayan da ayar motocinsu ya taka wani abun fashewa da ake kyautar zaton mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne suka ɗana shi a kan hanyar Damasak na jihar Borno. Fashewar ta yi munin da ta iya kashe dukkan sojojin da ke cikin motoci masu sulke da ke jure manakiya. Masana tsaro sun shawarci gwamnatin Najeriya da ta samarwa dakarunta isassun kayan aiki domin fuskantar barazanar mayaƙan ISWAP. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta kaddamar da aikin rijistan katin zaɓe zango na biyu bayan kammala zango na farko da ta yi a shekarar 2025 da muka yi bankwana. Yayin ƙarin bayani a zantawar ta da RFI Hausa, mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya Hajiya Zainab Aminu ta ce an samu nasarar yayin aikin rijistar na zangon farko, sai dai akwai kurakuran da ake buƙatar jama'a su gyara a wannan damar da suka samu.
Dama hukumar zaɓe ta sanar da cewa za ta yi zango na farko daga watan Agusta zuwa watan Disamba, sai kuma ta yi zango na biyu daga watan Janairu zuwa watan Afrilu na shekarar da muke ciki.
To yaya lamarin ya kasance a zango na farko? Jama'a sun ba da haɗin kai, an samu nasara?
E, jama'a sun fito sun yi rijista, amma kuma akwai ɗan matsala. Domin wanda ba su taɓa yin rijistar katin zaɓe ba, akwai yanar gizo shafi da hukumar zaɓe ta tanadar domin su cike bayanansu, sai kuma su zaɓi ofishin hukumar zaɓe da ke kusa da su, sai su ɗau hoton fuskansu da ɗan yatsansu. To sun yi amfani da yanar gizo amma ba su ziyarci ofishin suka ƙarasa gudanar da yin rijistan ba. Yanzu dama ne gare su. Waɗanda kuma dama sun taɓa yin rijista amma suna buƙatar sabunta katin ko suna so su sauya wurin kaɗa ƙuri'arsu, su ma duka za su iya amfani da wannan shafin yanar gizon. Shafin yanar gizo za su yi kuma su gama.
Zainab Aminu kenan, mai magana da yawan hukumar zaɓen Najeriya. To babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar ba da belin kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu da aka zarga da ɗaukar nauyin ta'addanci da halasta kuɗaɗen haram da yawansu ya kai dala miliyon 9.700. A hukuncin da ta yanke a jiya Litinin, mai shari'a Emeka ta bayyana zarge-zargen da ake masa a matsayin babbar barazana ga tsaron ƙasa da kuma zaman lafiyar al'umma. A Chadi, rikicin addini da ya barke tsakanin ɗalibai ya tilasta wa gwamnati aikewa da tawagar jami'anta zuwa makarantar koyon aikin jarida da lamarin ya faru, wadda ke Amdjarass a arewa maso gabashin ƙasar.